Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci ‘yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku tsokacin Sarki Zaki, mai girma Sarki Zaki, a game da cin mutunci da zagin da wani abokin Baffa Hotoro ya yi wa Dr. Idris Dutsen Tanshi. Idan ba manta ba, abokin Baffa Hotoro tare da Baffa Hotoro a kwanakin baya, a lokacin da Dr. Idris ya fito ya nake cewa baya neman taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi wannan abokin Baffa Hotoron da shi da Baffa Hotoro sun fito suna bawa Dr. Idris kariya, suna cewa Dr. Idris shi ne yake akan tauhidi tsantsa, saboda haka ba a neman taimakon manzon Allah. Suka dai yi maganganu na rashin ladabi ga janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama, da musamman wai suna kare Dr. Idris Dutsen Tanshi, wanda har Dr. Idris Dutsen Tanshi shi ma ya dinga ba da misali da su akan abin da yake faru, akan wannan abin da ya faru. To a yanzu haka Allah ya nuna wani ishara, shi wannan abokin Dr. abokin Baffa Hotoron da ake kiransa da suna Habibu ya fito ya yi wa Dr. Idris Dutsen Tanshi wankin babban bargo, tare da bayyana wa duniya cewa Dr. Idris Dutsen Tanshi bakawarije ne ma, ya cancanta al'umma in sun gan shi su kashe shi, saboda ya yi wasu maganganu wanda bai dace da ra'ayinsu ba na maganar zanga-zanga. Amma insha Allah ku biyo mu yanzu don jin dukkanin abin da ya faru wanda za a je ce Sarki Zaki yi tsokaci a kai. A yi sauraro da kallo lafiya.
Tinubu ma ya ɗiba, muƙaddara ya ɗibi dukiya, duniya ya ɗiba, amma kai addini kake lalatawa na mutane. Lalataccen banza, lalataccen wuri. Da Tinubu ko ya ɗibi dukiya, Ƙauran Bauchi ko ya ɗibi dukiya, duk shugabannin Najeriya su kwashe dukiyar Najeriya, sun kwashi duniya ne a nan ne ta ƙare. Amma ba su kwashe addinin mutane ba, amma kai addini kake lalatawa. Shi yasa Annabi ya ce ku khawarij kashe ku za a yi. Shi yasa ku ya ce Annabi sallama ya ce khawarij aina malakitumuhum faqtuluhum, duk inda ka ga khawarij ka karshi. Duk inda ka ga khawarij a ƙarshe, haka Annabi sallama ya ce fa inna fi qatlihim ajrun liman qatalahum yawm al-qiyamah. Domin duk wanda ya kashe bakin bakawarije to gobe kiyama yana da lada. Kada wani ya ce mana ai kawarijin Sambisa kawai ake nufi. La, kafin kawarijin Sambisa ai akwai iyayen gidansu da suke tura musu ma'aikata daga cikin gari irin su Idris.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a masu saurare na kan wannan shafi na Sarki Zaki MKK na Rasulun Aminin. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Jama'a, in za ku ga wannan bidiyo na shi yaro nan a na'ibin Dr. Sunan shi nan ba Dr. ba dai, na'ibin Baffa Hotoro. Jama'a, in za ku tuna baya, abin da ya sa yau manyan mutane ke cewa wai kaga duk abin da ka shuka, wallahi tun a duniya nan za ka girbi abin da ka shuka kamin ka kai lahira. Kun ga shi wannan yaron nan da ya zo yake magana kan Dr. Idris Abdulaziz, in za ku tuna baya, shi na'ibin Dr., na'ibin Baffa Hotoro nan, in za ku tuna baya, yau abin da ake magana a dan shi yau ya zo ya tabbatar da shi. Amma a dan wannan ya fito suke magana fitsara, maganganun banza ga janabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda Dr. Idris ya mara musu baya, da aka fito aka zo ake magana. Kaga ba kai ko ina ba, me ya faru yau? Wanda ya zo ya nuna wai a da Dr. Idris Abdulaziz wai mujaddadi ne na da bakin su, abin da suka faɗa kenan shi wannan. To wanda ka ce mujaddadi ne saboda ya zo ya nuna cewa wai ba taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga abin da mutane da yawa ba su gane ba, ga bidiyon da suka yi a baya.
Ba wanda ya ce ana yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam bauta, a hakki ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara kama su. Wallahi, wallahi, ka yadda ko ka yadda, ba wani ba ragi ba kari. Kaga ba wanda, ba musulmin da ya yadda ana yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam bauta. Annabi bai da masa bauta ba, Allah ake wa bauta. Amma akwai wani taimako mutum ka ce Allah albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko da kai ba ka yi, bai kamata ka fito tsirara karara kana musulmi ka zo kana maganan banza kan janabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zaka bi haushin wasu mallumma ka je ka dira kan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abinda mallumman ake kashewa kenan, abinda mallumma ake kashewa kenan. Amma kaga ai yaro ne, yaro ne, yaro kan da yaro yake, in ka sa yaro aiki kaman bi na yaro je ka zage wannan, je ka yi ma wannan. In kun tuna wannan lokaci shi Sheikh Dahiru Bauchi ko eh ko a'a bai ce ba a ciki, amma Baffa Hotoro na har zage shi Dahiru Bauchi suka je suka yi, aka ja kama shi aka kulle, ko ba haka ba? To amma ka duba wannan abu ba kai ko ina ba. Yau ya zo ya tabbata cewa Dr. Idris yana batar da addinin musulmi, wai yana batar da mutane ne. Amma a jiyan lokacin da aka yi wannan magana, in kun ga wannan yaro, lokacin da Dr. Idris ya zo ya yi wannan magana, Sheikh Man Nasir ya zo masa amma ku ji wannan yaro first lokacin shi da Baffa Hotoro.
Wai maganar da Malam Idris Abdulaziz ya faɗa ita ce ɓatanci ga manzon sallallahu alaihi wasallama.
Adan kenan sallallahu alaihi wasallam.
To yanzu bari mu faɗa, za mu zama mu biyu da ni da Malam Idris Abdulaziz. Malam Habibu zai zama na uku, shi ma zai zo ya maimaita.
Shi Habibun nan.
Me yasa wai mun faɗa, mun faɗa, mun faɗa, mu ba ce mun yi ɓatanci ga manzon Allah ba? Wai iya Idris ne kawai shi kaɗai ne ya ɓatanci?
Sallallahu alaihi wasallam.
Wai ya abun yake haka ne? Gashi duk mun faɗa, kun ga ba ma neman taimakon Inyas, ba ma neman taimakon Burema, ba ma neman taimakon Ahmadu na Maroko, ba ma neman taimakon duk wani zindiki mai kira zuwa ga shirka. Kai ko manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama fiyayyen halitta, shi ma ba ma buƙatar taimakonsa.
Ko manzon Allah.
Ba ma nema, babu, ya mutu ya koma ga Allah. Duk wanda ya kira manzan
Annabi yake cewa ya mutu ya koma ga Allah. Kaga wannan magana ba ladabi sam ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma wa ya fara mara musu baya? Kamin mu saka muku na shi wannan Habibu yau da ya zo malluma ke cewa a'a, irin wannan abu kana sa mutane rauni, kana sa zukatan mutane rauni game ga janabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba daidai ba ne. Aka nuna ba daidai ba ne. Wayannan yara suka mara masa ba, suka fito suka maimaita. Akwai wani kalamun ma da suka maimaita wanda ma har malamin su ma na Izala ya zo ya fito ya nuna musu a wannan ba daidai ba ne. Suka kamanta Annabi sallallahu alaihi wasallam da wani kalma na wai ufat talibu ko menene. Malam Musa Salisu ne fito ya zo musu radi cewa ba wannan ba daidai ba ne, wannan gaskiya ba daidai ba ne. Kaga abu ne inda kai ka sare bakin ka nuna wa jama'a bi ma'ana matsayi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, she kaga mutum ko da in zai magana kan Annabi sallallahu alaihi wasallam zai takasansa. Amma in kai kana malami ka nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam ba kowa ba ne dan Allah, ko ka nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam ba kowa ba ne, a'a mutum ne kaman ka, kana tsammani kai kai daraja wurin mai shi? Kai kana tsammani gashi nan abin da ake magana cewa ana bata addinin mutane ne. Gashi nan wannan, gashi yau Habibu ya zo ya tabbatar wa Idris yana bata addinin mutane. Amma da ajiyan suna bayansa kuma suna mara masa baya, kuma suka faɗa fiye ma da abin da shi ya faɗa. Ga abin da shi Idris ya fara faɗan wannan lokacin da Malam Nasir ya fito.
Taimakon Tijjani, ba mu son taimakon Abdulkadiri, ba mu son taimakon Shehu Usmanu, kai na manzon Allah ba mu son taimakon sa. Ka karewar take.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu tsakani da Allah, wannan malami ne da ya kamata ya magana a musulunci? Da sunan kana son ka zagi malamai ko kana son ka yi suka ga wasu, sai ka je ka jira kan manzon Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu ka ce kwata-kwata kai baka neman wani abu a wajen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Baka neman komai, kai dan wuta ne kenan. Dole in har mutum bai nemi taimakon manzon Allah ba, dan wuta ne.
Yanzu alƙur'anin nan na uban waye? Ba a gidan ku aka saukar ba, na annabi ne. Idan manzo Allah sallama babu taimakon annabi wajen zuwa da alƙur'anin, to taimakon waye ne a ciki? Hadisan da kake karantawa na waye ne? Taimakon wane ne? Na manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Addinin musuluncin da kake takama, kake alfahari, kake kafafa a cikin jallabiya, na waye ne? Na manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duhun fuskarka da kake neman ta haske ranar tashin alkiyama na waye ne? Na manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ashe duk abin da za mu faɗa muna iya tauna bakin mu. Wannan harshe yakan iya kai mutum zuwa ga halaka. Abin da zai baku mamaki shine, yanzu idan kawo zaka ga malamai da jahilai, da wanda suka san addini da wanda ba su da alaka da addini, da masu son zuciya da wanda ma ba su ma san inda aka dosa ba, kowa ya fito sai fatawa yake bayarwa. Fatawar nan ita ce shine yaya za a yi ko abin da ke ransa shine sai ka ji mutum ya fito ya ce ai ba a roƙon annabi, duk wanda ya roƙi manzo Allah shi.
Kaga bari tsaya nan. Kaga kowa ya san iyaka na budo iyaka nasta'in. Kaga abin da aka roki aka inda aka roki aka rabe kenan. Amma iyaka na budo iyaka nasta'in kowa ya san haka ne. Duk musulmi ya san haka ne kuma kan da ake ke. Amma shaka juya abin kuma kana ganin ga abu fari ana so a mai da shi baki. Ba wani ba duk malluman ba malamin da ya zo ce a ku shiga masallaci ku je ku yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam bauta, ku je ku sai annabi akbar. A'a, kowa ya san Allahu akbar ake cewa. Amma a'a, in za ka yi magana nan na sallah ko za ka yi ma hani ga wasu ababa, wallahi ya kamata kana yi bakinka yana takasansan, kasancewa ba wani ba ɗanka ko wani ubanka ko wani yayanka ko wani kake magana da shi ba. A'a, kana magana da wanda ya fi uban uban ubanka. Kana magana ne da wanda ya fi uban uban ubanka, shi kake magana da shi. Shi yasa in za ka yi magana har sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo ciki, wallahi ya kamata duk rashin imaninka ya kamata kana takasansan. Amma yau she suka zo da Idris ya wannan magana, Baffa Hotoro suka mara mai baya, she Habibun nan.
Da Allah baba impossible ga saƙon mu na gaggawa.
Eh, kun ji Habibun nan.
Ba ma neman taimakon Ibrahim Yas, ba ma neman taimakon Ahmad Tijjani, ba ma neman taimakon Abdulkadir Jilani, ba ma neman taimakon Usman ibn Fodi, kai ko taimakon manzon Allah ba ma so, ba ma nema, dan ba ma shi da shi.
Eh. Eh. Kun ji? Wai ba ma shi da shi.
Muna neman na Allah ne kawai.
Kun ji?
Shi kadai ya
Annabi kake cewa ko annabi ma ba ka so, ba ma shi da shi. Annabi yake ce ma ba ma shi da shi. Shi wannan yaron nan wannan lokacin yake cewa ba ma shi, amma wa daura musu ba, wa daure musu baya? Wanda ya daure musu baya shine Idris Abdulaziz a wannan lokacin. Ba ma shi da shi, ba ma so domin ba ma shi da shi. Amma yau har shi wannan Habibun nan ke cewa wai Idris shine ban domin audio video suna da yawa. Yana batu Idris shine wai mujaddadi, wai mujaddadin era wannan lokacin nan, mai jaddada wa mutane addinin su. To wanda ka ce mai jaddada wa mutane addinin su, yau gashi kuma ka zo ka ce wai ji magana tufka da warwara. Yau kuma gashi ka zo ka ce wai a'a yana bata, wai yana lalata wa mutane addini. Amma ajiyan ka ce wai ku ji maganan da yayi.
Billahi wanda Tinubu da kai Dr. Idris.
Kun ji shi yau kuma.
Tinubu ma ya ɗiba, muƙaddara ya ɗibi dukiya, duniya ya ɗiba, amma kai addini kake lalatawa na mutane.
Addini kake lalatawa.
Lalataccen banza, lalataccen wuri. Da Tinubu ko ya ɗibi dukiya, Ƙauran Bauchi ko ya ɗibi dukiya, duk shugabannin Najeriya su kwashe dukiyar Najeriya, sun kwashi duniya ne a nan ne ta ƙare. Amma ba su kwashe addinin mutane ba, amma kai addini kake lalatawa. Shi yasa annabi ya ce ku kawari kashe ku za a yi. Shi yasa ya ce Annabi sallama ya ce kawarij aina malakitumuhum faqtuluhum, duk inda ka gaba kawarije ka karshi.
Garin ba gaskiya. Wallahi garin ba gaskiya, sam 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 babu gaskiya. Amma muje shi da har ƙarshe. So yana akwai video da yana da yawa.
Ina jin wai ni na taɓa Idris, wai ni na wa Idris ba daidai ba. Wai ni da Idris, ni da Idris, ni da Idris. Da na rantse maka da Allah har yanzu a duniya bai isa ya ninka shekaruna ba.
Yau
Shekaruna na haihuwa bai isa ya ninka su ba, shi bai da su a ƙasa. Wai ya taɓa malamin da ya bar duniya.
Sama da shekara 1000, littafin da aka rubuta sama da shekara 1000, wai ka zo ka yi nakadinsa irin nakadin Abdul Jabbar. Wai yadda Abdul Jabbar yake rushe Sahihul Bukhari, yake rushe Sahihul Muslim, ya ce ra'ayinsu ne.
Oh, don Allah wa ki kira na?
Shi ma ga nasa binciken su ne, shi ma ga nasa. Wai shi ma Idris saboda tsabar bakin lalatacce ne, wai shi ma da wannan hanyar zai biya ya lalata littafin Imam al-Barbahari. Wai da wannan hanyar zai biya soke Imam al-Barbahari. Wai to ka manta akwai mu ne? Ka manta akwai mu a ban kasa? Ka ɗauka mun mutu ne, Idris? Ka manta cewa akwai Sheikh Sa'id mai kwano a raye? Wani irin rudu ka shiga hadda ka manta wannan maganar? Allah shedan ya matsi bakin ka ka fitar da wannan maganar. Wai ka manta dodon ka Malam Baffa Hotoro yana nan a raye, yana nan fi alaƙaidil haya? To na rantse maka da Allah, wannan maganar da ka faɗa akan sunna, da wannan yarfan da kai wa sunnar Annabi sallama, da hadisan da suka zo akan ba da haƙuri akan zalunci shugabanni, wai wa'annan azzaluman shugabannin, kaji jaki, kaji jaki.
A yau ya zama jaki.
Wai Annabi ya ce satalqauna ba'di atharatan, bayana za ku ga san kai.
To, jaki.
Zalunci ne san kai, zalunci ne ko adalci? San kai da babakere da handama zalunci ne ko adalci? To mu ai azzaluman Annabi ya ce za mu haɗu da su, azzaluman Annabi ya ce mu yi haƙuri da su. Ice wa in daraba zaharaka wa aka zama laka, yana cikin Sahih Muslim ko bai inganta ba, ka bi tafarki Abdul Jabbar din gaba ɗaya, udkhulu fil kufri kafa. In iskancin zaka yi ka shiga gaba ɗaya ka ba Abdul Jabbar. Hadisin wa in daraba zaharaka wa aka zama laka yana cikin Sahih Muslim ko bai inganta ba, bisa ka'idar Abdul Jabbar, tunda bai dace da hankalin nan naka ba. Idris, wannan hadisin ya dace da hankalinka ya inganta ko bai dace da hankalinka ba ya ki inganta? Ka bai inda Abdul Jabbar shi ma in bai dace da hankalinsa ba bai inganta ba, ya dace da hankalinsa ya inganta. Idris, ka gaya mana hadisin nan yana cikin Sahihu Muslim. Yana cikin Sahihu Muslim.
To, akwai wasu ire-iren haka ba haɗa kai da su. Wanda zaka kira shi jiya ka ce wai malaminka, ka ce wai malaminka. Ko da yake taya ma ka fara gamuwan ma. Allah ne ya rusa. Saboda ai da me shi wannan Baffa Hotoro bai gaya wa shi Idris Abdulaziz ba. Me shi Baffo wai maciji, wallahi ba wai maciji ya ci ya cije ka ya tsare ka. To wallahi tallahi ko tana ka gani gudu kake. Wanda maciji ya tsare shi ko tana ya gani gudu yake yi. Amma a'a, wai kai kayi magana kan janabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, mallum suka ce a'a wannan ba daidai ba ne. In ba daidai ba ne, kai kana da yakinin cewa abin da kake faɗa eh gaskiya ne, to amma zo ka salkake abin da kake faɗa, ka salkake shi, ka gyara wannan magana ko annabi ko menene janabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka gyara, ka gyara. Amma ka tsaya kan bakanka kan cewa a wurinka kai baka neman taimako Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ka gyara irin lafuzukan da kai ka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi wayannan macizai shi suka biyo ka, da suka biyo ka shi ka ƙara ƙarfafa su, aka yi ƙarfi. Su shahanan ɗarikan da kaje kana zaga, yau ya ka fara zagin shahanan ɗarika, yau shahanan ɗarika ka fara zagin yan izala, ai ba yau ka fara wannan ba. Amma a'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam na red line ne, red line ne, ba zuwa, ba zuwa wurin. To amma shi aka je, da aka je suka mara maka baya har suka cewa wai kai ne mujaddadi. To yau gashi nan ake cewa a su Shafata Sheikh Junaidu da sauran Sheikh duka su aka su a basu sadauki aka zana nuna a wannan yana bata akida, yana bata addinin mutum ne, ba ma akida ba, addinin mutum ne. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam red line ne, ba zuwa. Aka fito bat wannan ba haka ba ne, a'a gyara maganan kaga da ka gyara maganan fafaf shikenan, an wuce, an wuce nan. Aka sauran jayayya, a taɓa a taɓa a taɓa Kauran Bauchi, a taɓa a taɓa yau gashi a taɓa Kauran Bauchi, yau gashi da supportan ka wanda ya ce kai mujaddadi ne, gashi yau ya zo yana nuna cewa wai Kauran Bauchi ma ya fi ka, wai Kauran Bauchi ma ya fi ka. Gashi nan ai abin nan ya fara a da mutane da wani ba su farga ba. Ni na zauna na ta dariya.
Lokacin da mai kwano, sai mai kwano ya fito zai yi wani hutuba cikin mimbarin Juma'a, mun saka kan shafi. Sa'idu mai kwano nuna cewa wai yana cikin kafurci mutum ya fito yana jayayya da gwamna lokacin da magana na ya sunan shi nan Murja da ya sunan shi nan Sheikh Aminu Daurawa ya tashi. Amma kowa da ke cikin hankalin shi, kowane mai hankali ya san a'a, wannan magana yayi magana ne yayi wa sunan shi Sheikh Aminu Daurawa raddi. Amma wannan magana da Sa'idu mai kwano ya faɗa ba da kowa yake ba, da Idris yake. Kowa ya sani, kowa mai hankali duka ya sani da Idris yake. To inda aka fara samun baudewan kenan, ya fara ai wai yana cikin kafurci, kafurci ma ce wai yana cikin kafurci. Ka tsaya kana ta jayayya da gwamna har ku je kotu ko menene, ya faɗa wayannan zatuttuka duka, duk an san komi. In har wannan word ba zo an gyara ba har gobe, wallahi tallahi ana bin ku wannan bashi. In wannan abu an dinga gani kenan, face an zo an gyara an salka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To jama'a, wannan shine ƙarshen maganar mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To alhamdulillah ‘yan uwa, mai girma Sarki Zaki ne kenan aka saurara a yayin da ya yi tsokaci game da wannan wankin babban bargo tare da zagin tsamin nama da wannan abokin Baffa Hotoro wanda ake kira Habibu ya fito ya yi wa Dr. Idris Dutsen Tanshi, sakamakon yanzu Dr. Idris ya fito ya yi magana wacce bata ta dace da ra'ayinsu ba. Wannan ishara kenan Allah ya nuna. Maganganun da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya yi, wanda maganganu ne na rashin ladabi ga janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama, da ya fito ya ce baya neman taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan tun yanzu Allah ya fara nuna masa ishara kenan. Yaran da suka fito suka goya wa Dr. Idris Dutsen Tanshi baya akan maganarsa, suka yi zage-zage, suka yi cin mutunci saboda wai su ɓata wa wasu daga cikin mutane rai, wai suka fake da wannan suka yi munana ladabi ga janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama. To yanzu gashi sun ƙara dawowa kan Dr. Idris ɗin, gashi nan yanzu suna shi wannan gashi abin da yake faɗe, Dr. Idris cikakken tataccen bakawarije ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce shi duk inda ya ga bakawarije, in yana raye sai ya kashe shi. To gashi yana faɗan Dr. Idris ya cancanta duk inda aka gan shi a kashe shi, mutum ne wanda yake gurɓata tarbiyya ta fahimtar addinin musulunci ga al'umma da sauran maganganun da yake faɗi. To wannan ƙalubale ɗaya ma kenan yanzu ya duk mutumin da ya ce ba zai yi ladabi ga janaban Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, zai fito gatsetse ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama magana da bata dace ce ba, ya munana ladabi kuma ya ci mutuncin bayan Allah salihan bayi. Kai ne ka zagi wancan, ka ci mutuncin wancan. Duk mutumin da ra'ayinsa bai zo daidai da naka ba, kana ganin cewa babban bid'a ne, mushriki ne, kaza kaza kaza, to billahi allazi la ilaha illa huwa, da sannan sai Allah ya nuna masa ishara, shi ya nuna masa ƙarshen sa akan abubuwan da yake. Wannan kaɗan kenan. Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon binta, kuma ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ba mu ikon guje mata. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don warwa da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci, tare da kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.